Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu na yau. So a wannan darasin za mu koyi yadda za mu yi deleting na table. Like yadda za mu yi a goge a table a cikin database. Okay, so akwai like maybe dalilin da zai iya tashi ya kasance cewa just ana son a yi deleting na wani particular table. So wannan ita ce hanyar da za mu bi domin mu yi deleting wannan table ɗin. So yanzu a table ɗin da muke da shi, so ba mu buƙatar mu goge shi saboda muna son mu ci gaba da amfani da shi a wurin koyon akan koyon SQL. Idan muka goge shi, so we need to create another table. So yanzu za mu je a database domin mu gano a wane table muke da wanda ya kamata a ce mun yi jaraba da shi. Like muna da Jaiz Computers, muna da JDA, muna da new database. So a Jaiz Computers, bari mu je a JDA. JDA ina tunanin like kamar table ɗinmu guda ne, which is students. So yanzu za mu je a Jaiz Computers, like sai mu ga muna da customers, muna da customers har guda biyu, muna da at least three tables, okay, a JDA. So za mu iya amfani da shi domin mu koyi yadda za mu goge table. So yanzu abin da za mu yi shine za mu rubuta command ɗinmu zai kasance a use, maybe mu sa JDA, okay, sai mu rubuta drop table. Drop table ba zai command ɗin ba zai kasance delete table ba. A SQL sai dai ka rubuta drop table. So sai mu rubuta sunan table ɗin da, ah, sorry, ba JDA ba, sorry, kada muyi ɓarna. A mai sunan Jaiz Computers, sorry. Jaiz Computers shine sunan database namu ba. Okay, use JDA drop, use Jaiz Computers drop table, wanda sunan table ɗin muna so a cikin tables ɗin mu muna son mu goge customers. Customers, okay. So gashi, so yanzu za mu yi highlighting na rubutun namu na wannan command ɗin namu, sai mu yi executing. So ga nan yanzu mun yi executing. So yanzu idan kuka duba za mu ga table ɗin guda uku nan. Ga table ɗin da muka goge nan, customers. So yanzu gashi nan za ku ga cewa bai gudu ba ko? So yanzu mun yi running code ɗin mu, mun goge shi, yanzu kawai just ba shi. So yanzu bari mu yi confirming, za mu yi refreshing. Gashi kamar haka za mu yi refreshing. So idan muka yi refreshing muka koma a can a Jaiz Computers, za mu shiga a table, za ku ga cewa babu wannan table ɗin da muka goge. Yanzu table ɗinmu sun koma biyu. Likewise muna da tables guda uku. Idan mun so za mu iya zuwa mu ƙara S saboda bambancin su S ne. Za mu iya zuwa mu ƙara goge wani table ɗin, gashi kamar haka. Okay. So idan mun so kuma za mu iya mu ƙara goge wancan table ɗin na uku, ya kasance cewa a Jaiz Computers database ɗinmu, a Jaiz Computers ba mu da wani table. Okay, so yanzu idan muka yi refreshing za ku ga cewa idan muka je a database under Jaiz Computers za mu ga cewa ba mu da table ko ɗaya. Okay, so kamar yadda kuke gani ba mu da table. So wannan ita ce hanyar za mu bi domin mu goge table a SQL.